Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na ainihin musan aurenmu da kuma alaƙar, wanda sabon shiri ne wanda Malam Mubarak PRK yake gabatarwa don wayar da kan ainihin mazauna auratayya ko kuma mazauna kasuwanci ko kuma masu yin wata mu'amala daban. Insha Allah a cikin wannan shirin kowa zai ji irin yadda ya kamata ya zauna da shi da kuma irin yadda ya kamata ka zauna da abokin zamanka. Kar ku manta cewa akwai gidauniya take ainihin ba da magani a ƙarƙashin shugabancin Malam Mubarak dangane da irin dukkanin cututtukan da Allah ya saukar. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya ya san wasu daga cikin magungunan cututtukan. Za ku iya amfani da wannan lambobi da kuke gani don kiran malam ko ku mai magana ta WhatsApp don samun waraka daga abin da yake damun ku. Musamman wani magani da aka haɗa a wannan lokaci na cuta ainihin mai shanye rabin jikin mutum, ma'ana paralyze. Wannan magani yana da tasiri, za ku iya biyan kashi biyu cikin uku, ragowar sai an warke kun cika. A Abubakar Arama nake cewa ba zan cika ku da surutu ba, ku biyo mu don jin malam yau a cikin shirin me zai mana bayani. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل تعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. الحمد لله. Yau kamar yadda kuka sani a wannan shiri na musan buruci musan alaƙar mu da auren mu, lallai shiri ne mai matuƙar, ko in ce karatu ne mai matuƙar muhimmanci wanda yake zai nuna maka yanayin alkhairi da kuma nasarori da ke cikin alaƙa tsakaninka da aurenka ko kuma abokin hulɗa. To da farko dai a farko mun yi bayani akan wanda sunansu ya ragu biyu da biyu. In ma kai da matanka ne, in ma kai da abokinka ne ko yaron gida. Kai hatta ɗa da za ka haifa, idan kana so ka samu ɗan da zai maka, za ka sami yadda kake so, ya bi ka sau da ƙafa, ka ji daɗin zama da shi. Shi ma kafin a haifi yaro ana iya fidda suna, ko kuma bayan an haifa za mu fidda maka sunan jaririn da ya daidai, wanda Allah zai za ka samu ɗaukaka a zamanka da shi na ɗa kuma da biyayya. To duka a wannan ilimi na musan alaƙarmu da aurenmu mun fidda wannan tsarika kuma ana yin sa tun da dama. To amma an ƙara samun ci gaba wajen faɗaɗa shi. To alhamdulillahi, duk wanda Allah ya sa tsakanin sunanka da nasa ya kasance sunanka a lissafi biyu ne ya ragu, nasa uku ne ya ragu. Idan mace ce biyu ne ya ragu, na ɗaya biyu, na ɗaya uku, naka biyu nata uku, ko kuma nata biyu naka uku. To lallai muna tabbatar muku wannan aure za a fuskanci matsanancin talauci.
Subhanallah.
Sai muguwar soyayya. Idan kuma ba a samu talaucin ba 100%, to ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba. Idan ma kuɗin aka samu, za ka dinga samun yawan fashi da makami ko hatsari ko wasu lalurori, matsaloli, masifu. Amma ɗaya ɗaya ne wanda za ka ga ake sa'an a ɗan samu kuɗin ma a ciki. Eh, babu alkhairi a ciki gabaki ɗaya sai matsala. Eh, duk wanda ga biyu ya ragu, ga uku ya ragu a sunaye. Haka ko namijin ko macen, haka abota, haka yaron gida, haka hatta ɗan da ka haifa zai ta baka wahala. To kaga shi ma dukkan wannan Allah subhanahu wataala ya saukar mana a cikin Alkur'ani, kuma shi yaka ce lalle mai wannan ilimi na hisabi saboda sanin lissafin rayuwa. To saboda haka shi ba hujja ba ne a zauna cikin jahilci, ilimin da baka sani ba ko abin da baka sani ba ka jahilce shi. Duk abin da ya zo na ilimi a yi ƙoƙari a amfana. Yau ba hujja ba ne, yana daga cikin aibin addini a wato ƙoƙari cikin jahilci. To kaga Allah ya riga ya faɗaɗa mana komai kuma ya bayyana wannan al'amari a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma Allah su Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi bayanin falalan wato Bibiyan abu kafin a aiwatar da shi. Ya ce idza aratta amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. To kaga duk Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana da istihara kafin a zantar da abu. To shi kansa wannan ilimi na alaƙa istihara ce babba, saboda ba za ka yi nadama ba. To shi wannan shine sakamakon haɗin biyu da uku kenan. Eh, insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
To ko a musharakan ka buga a aure, zaka ga auren uku zai baka.
Na'am.
Eh.
Allahu akbar.
Ko kuma kaga ita wannan alaƙan idan ta zo, lambobin nan suka haɗu, ko alƙawari an yi maka kana da wannan auren, ba za a cika shi.
Ya warware.
Eh, sai masu cinikayya su akwai kaya kaza, eh muna da kaya, sai an abin nan sai mun ta kiran ka ba mu samu wayan ka ba.
Subhanallah.
Gashi mun samu wani. Ko kuma a maka alƙawari a so a cika ya ƙi cikuwa. Kai ta samun matsala da zama hau dai kala, amma fa akwai soyayya da halacci. Eh, da ita yarinya da iyayenta za su dinga maka halacci. Eh, shi dama aure ne na soyayya da halacci. Eh, za a maka biyayya da halacci, amma kuma za ka gaya ma aljihunka.
Allah ya Allah amince mana.
Allah ya samu dace. Amin amin.
To alhamdulillah, akramakallah, kamar yadda Na'am.
Kuma a abu ɗaya da na manta, irin wannan aure in mutum ya san ya yi shi, irin wannan alaƙa, in ka san kaya auren, to ka maza ka ƙara aure. Idan ba haka ba, in kai ɗan kasuwa ne, idan kuɗin mutane ya hau kanka sai kai gidan yari. Eh, ko a maka wani mummunan kulliya. Shi illarsa kenan, yanzun nan hau ɗin gidan yari ba shi da wuya irin wannan auren. Haka idan alaƙa ce za ku yi da wani, kaga wannan lambar ta zo, to wani alaƙa ce ta kuɗi ko ta wani abu da zai iya jawo mutuncin ka ya zuba, to gaskiya kar ka zurfafa. Idan ba haka ba za a samu matsala.
Na'am.
Eh.
Allah ya amince.
Amin amin.
Allah ya ba mu nasara.
Amin amin.
To akramakallahu, a ainihin kamar yadda kowane ainihin karatu in muna yi yakan yana da ainihin wasu gaɓoɓi, wannan shi ma yana da gaɓa. Ainihin akwai wanda suka tambaya dan ainihin akwai mai fassarar mafarkin wanda ya ga yana cin ƙasa, ya wannan fassarar tasa za ta zama?
To alhamdulillahi, a shi a gurguje duk wanda ya mafarkin gashi yana cin ƙasa, to lallai kaga da wanda ya mafarkin yana cin ƙasa, da wanda ya mafarkin a ƙasa ta rufe shi ta lulluɓe shi, ko ƙura ya lulluɓe shi, da wanda ya mafarkin ƙwai ko soyayye ko dafaffe, kowane kalan ƙwai, da wanda ya mafarkin kyakkyawan mace, da wanda ya mafarkin tsaraicin matansa, da kuma wanda ya kai mafarkin ya hau mota, da wanda ya mafarkin ya talauce kuma mai kuɗi ne sai mafarkin ya talauce, to duk ƙaruwan dukiya ne, za a samu dukiya ne. Eh, da dai makamantansu, dukiya ce mai yawa. Eh, Allah zai mutum. Amma mun faɗa duk wanda ya ga ƙasa tana ƙara faɗi to zai yi tsawon rai, wanda kuma ya ga tana matsewa, ƙasan ne ba wai tana lulluɓe shi ba, a'a, kawai ya ga tana matsewa ne ba tana lulluɓe shi ba, shi kuma wannan da wuya ya tsawon rai in ba Allah ne ya taimaka ba kuma da addu'a. Eh, tunda dai dukkan rai mamaci ne. Eh, insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
To akramakallah, ga wani mai tafin hannu wanda yake son ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tattare da shi.
To shi ne wannan hannu ya sa buri akan ya samu manyan kuɗaɗe. Kuma insha Allah banan nan zai samu alkhairai, kuma wasu alkhairan ma in Allah ya yarda ko dai su zo cikin azumin nan ko kuma bayan sallah. Insha Allah, sai dai kyasa-kyasai na hukuma zai ta tasowa in ma a kansa ko na 'yan uwa. Kuma ta ɗan lalacewa harkoki wanda dai yana da kyau ya bibiya a masa taimako, tunda wasu da yawa suna masa zaton kuɗi yake da shi. To kuma ana ta ɗan masa abubuwa baki ya yi yawa. Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
To akramakallahu, akwai masu jira don su ji ainihin fa'idar da za a bayar. To wannan gaɓa fa ainihin masu fa'ida ce yau Allah subhanahu wa ta'ala ya sa za a ba al'umma.
To alhamdulillah, shi fa'idan da muka ce za mu ba da yau, a wanda dama a al'adar wannan shirin duk idan mun zo muna ba da fa'ida. Sai dai dama wannan fa'ida kamar yadda muka yi bayani ba kyauta muke badawa ba. Yawwa, ana ajiye mana sadaka ta Opay. Wannan lambobin na Opay Ko kuma wanda suke Nita suke amfani da shi, za su iya amfani da wannan 08038816085, za su sa mana akan lambar na Nita, ko kuma su cire zeron farko su sa mana a cikin Manita direct insha Allah. Wanda kuma ba su da hanyar da za su tura, za su iya tuntuɓar mu insha Allah. To a gurguje dai, a sirrin da za mu ba da yanzu dafa'i ne mai ƙarfin gaske, wanda yake in dai ka yi shi mutum ya maka sihiri sai ya koma kansa. Saboda da yawa wasu kan taso da abu don ci gaban rayuwa, kaga an dunƙufar da su ko an rufe musu taurarin su, an dunƙufar da al'amarin su. To wannan za ku iya ma kanku, za kuma ku iya ma yaranku. Saboda dafa'i ya fi jalabi. To shi irin wannan dafa'in idan mutum ya yi shi ya bi jikinsa, to yakan kasance masa jalabi. Saboda a duk lokacin da aka ce wani abu ya taso na alkhairi za a iya kaɓar maka da shi, kaga ai ba dafa'i. To amma idan aka ce idan abu ya zo na alkhairi, idan a cillo don ya kaɓar, sai abin ya koma yanda ya zo. To kaga alkhairin ka kai kuma zai zo hannunka. To lallai wannan yana da kyau, duk abin da muka ba da, idan Allah ya sa mutum bai sa sadaka a wani bidiyon ba, ya yi amfani da laƙanin a wani bidiyon ya sa. Saboda duk bidiyon da za mu yi za ku ga mun ba da laƙani. Kuma insha Allah ba za mu gajiya ba, haka za mu yi ta badawa. Allah kuma ya ƙara faɗaɗa mana basirorinmu wajen tambaya. To ana karanta suratul sharhi alam nashraha, akwai inna anzalnahu, akwai alqari'atu, akwai alam tara kaifa, akwai iza ja'a, akwai tabbat yada, akwai qul huwallahu, akwai falaki da nasi. To dukkan su kowace za ka samu allurori guda tara. Kowace allura idan ka zo za ka karanta alam nashraha alluran farko kafa tara ka tofa ka saka a cikin ruwa. Inna anzalnahu kafa tara ka saka a cikin ruwa. Alqari'atu tara ka sa a cikin ruwa. Alam tara kaifa tara ka sa a cikin ruwa. Iza ja'a tara ka sa a cikin ruwa. Tabbat yada tara ka sa a cikin ruwa. Qul huwallahu tara ka sa a cikin ruwa. Falaki da falaki tara ka sa a cikin ruwa. Shi ma nasu tara ka sa a cikin ruwa. To Allah ya idan ka kai haka, ya ɗan yi mintuna kaɗan sai ka shanye ruwan maganin. In an so ma a shafa jiki, har yara ma za a iya musu. Sai a je a binne allurorin. In ka so ka tara iyalanka ko ki tara iyalanki ku musu wannan, sai a je a binne. Yawwa, in an so ma duk ƙarshen wata a dinga yi. To in Allah ya yarda wannan, in dai kuna yin wannan, sai dai ki ga ƴaƴanki kan ba za su jefu ba. Daga ke har ƴaƴanki, kaga kuma ana so ka ma yaranka dafa'i. Tun kana raye yaranka ka musu dafa'i. To ko da ba ko bayan ka sai ka ana cewa addu'an iyaye ne. Addu'an iyaye na baki tana yi, to amma magabata sukan ma iyayensu addu'a da albarka kuma sukan masa tsari na jiki. Saboda shi ɗan adam ba kyau. Wani ba shi da kyau sam. Insha Allah.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To alhamdulillah, akaramakallahu, a mai tambaya ta ƙarshe yana cewa masu suna Umar ya za su kasance a wannan ainihin kwana 30 da ake ciki?
Masu suna Umar.
Masu suna Usman.
Yawwa, in ce mun amsa na su Umar.
Na masu suna Usman, afuwa.
Masu suna Usman, gaskiya daga wannan lokacin zuwa kwana 30 ba kowa ne zai samu kuɗaɗe yadda ya kamata ba. Sai wanda ya dage da dafa'i. Akwai yanayin harkokinsu zai ɗan rirriƙe. Sai sun dage da dafa'i da kuma jalabi da harkokin kasuwa. Sai dai an ga abin ya ci tura ne, za a iya mana magana, akwai abubuwa na wankin taurari, za a iya ba ku don buɗe harkoki. Insha Allah.
To masu kallon mu, duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Za ku iya ci gaba da amfani da wannan lambobi da kuke gani don ku yi wa malam magana abin da ba ku fahimta ba. Kana kuma kamar yadda muke ƙara maimaitawa cewa akwai wannan gidauniya mai ba da magunguna na gargajiya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mutum yana da wata cuta, za ku iya wa malam magana dangane da samun warakar wannan cutar. A Abubakar Hussein Aran ma nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.